Ku koma kan shimfiɗar da muka yi a Ihya'us Sunna. Kar ma ka nemi inda na fassara, ka je ka buɗe Ihya'us Sunna, za ka ga inda Shehu Usman ya faɗi wannan. Al-mu'minu yattabi'ul ma'azira wal munafiqu yattabi'ul uyuba. Shi mumini uzuri yake nema wa mutane, shi kuma munafiki yana neman bala'i ma mutane ne. Allah ya sauke. Daka ya ce fa'tarafu bi dhanbihim, sai suka amince da zunubinsu, fasuhuqan li ashabis sa'ir, sai aka ce to nesa ga waɗanda suke ‘yan wuta. To ku lura da wani abu guda. Idan ka yadda da zunubinka da nufin tuba a rayuwar duniya, kai mutumin kirki ne. Wannan shi zai mai da kai mutumin kirki. Ka yadda ka yi ba daidai ba, amma ba ka nemi ka lazumtarwa da wani wai ba. To sai ya yadda ya yi, a kan me zai kai a matsayinka nawa? A san wasu sun naɗa kansu su ne wakilan addini, su ne na Allah, su ne masu saita imanin mutane. Kaga mutum yana wani gadara, ce ai yayi ba daidai ba, ai sai ya zo ya tuba a wajen ka kaiwa. Yaushe Allah ya aiko ka? Da haka idan mutum ya yadda da laifinsa a duniya, ba wai kai ka sa shi ya yadda da laifi ba. Kai aikinka idan mutum ya yi wani abu na ibada yana ganin ibada ne, to sai ka kasa ƙofofin wannan aikin zuwa 100. Idan akwai ƙofofi 99, haka al'imamu Malik yake faɗa, ya ce idan musulmi ya yi wani aiki, idan aikin yana da ƙofofi 99 na kafirci, amma akwai ƙofa ɗaya ta tawili da za ka sa shi a musulunci, to ka bar shi a musulunci shine daidai. Duk wayannan har fuskoki 99 ka yi watsi da su, ka mai da shi musulmi, ku zauna lafiya. Ka yi kuskuren mai da mutum musulmi ya fi ka yi kuskuren, wato ka yi kuskuren mai da mutum 100 musulmai waɗanda a kuskure ka mai da su musulmai, ya fi ka yi kuskuren kafirta mutum ɗaya. Amma sai aka nuna maka kai aikinka kawai shine fasikantarwa, bid'antarwa. Har ma ka ji yana cewa wai ai mu tuntuni mun cire shi a Ahlus sunna. Kaji masu Ahlus sunna, kaji masu addini, wai su tuntuni masu addini sun cire. Kuma idan ka je unguwarsu ka kalle shi, shi mai cire mutane daga addini, daga Ahlus sunna, in ka je ka same shi a unguwarsu bai da wani amfani, bai da wani amfani kwata-kwata a rayuwa. A gidansu bai da amfani. Amma yanzu shi ne a addini su ne masu hukunta mutane. To da haka a itirafi da zunubi, mutum ya gane da kanshi yadda ya yi laifi, wannan abu ne mai kyau a duniya. Fatarafu bi dhanbihim. Amma idan an je can lahira in suka yi ba amfani, shine fatarafu bi dhanbihim fasuqan li ashabis sa'ir. Sun yadda da zunubinsu a lahira, to yadda ba ta da amfani. Annadamu haythu la yanfa'u nadam kenan, al-i'tirafu haythu la yanfa'u al-i'tiraf kenan. Ina fata ana fahimta. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu dinga nemo zunubanmu, muna gane su, muna gyarawa. ‘Yan uwa, addini ba magana bace, ba surutu ba ne, ba tsarkake kai ba ne. Da zaran ka fara tsarkake kanka a addini, to ka ɓata. Wala tuzakku anfusakum. Amma da zaran ka fara rena kanka a addini, ka fara samun tawadu'u, ka fara yadda kai kaskantacce ne, to shikenan ka fara cika kenan. Allah ka sa mu dace.
Allah ya sa mutum wuta, shi riban nawa zai samu?
Na?
Shi Allah ya tura mutum wuta, shi riban nawa zai samu?
To ai bai san wutar ba ne, bai san Allah ba. Duk wanda kaga yana ta ƙoƙarin tura mutane a wuta, Ai bai san wutan ba ne, bai san Allah ba. Daga cikin abin da aka fara nuna mana mu kyamaci 'yan ɗariƙa da shi akwai cewa suna ba da mukullin aljanna. To yanzu kuma sai aka samu masu ba da mukullin wuta. To ai kai ma ka san da kai alaka da mai ba da mukullin wuta gara kai alaka da mai ba da mukullin aljanna. Tsakani da Allah. Ko taro aka gani aka ce wayancan ana rabon mukullin aljanna ne, nan kuma ana rabon mukullin wuta, ina za ka je? Ya za ka wakilta kanka wai wannan shine ahlus sunna, ka rena kowa, ka ci mutuncin kowa, wannan shine ahlus sunna? Ta ina sunna ta lalace ta zama haka? Manzon Allah da haka ya zauna da mutane, da cin mutuncin mutane, da wulaƙanta mutane, haka manzon Allah ya yi addinin. Ka rena kowa, kowa ka zage shi, wai kai ne mai imani. Ta ina ka samu imanin haka? Haka addini ba tsarkake kai ba ne. Wala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawunanku. Kuma kada ku zama masu zage-zage, ba a yin imani da zage-zage. Duk wanda ya ce maka wai shi na Allah ne kuma ka ga yana zage-zage, to rabu da shi, ba na Allah ba ne. Na Allah ya fi ya iya, in ka zage shi ya yafe maka. Na Allah in ka ce masa ɓatacce sai ya ce maka shiryayye. In ka ce masa sakare ya ce kai mai hankali ne. Ba shi kenan ba. Ku lura da wani abu guda. Yanzu a arewa, don Allah ka gaya mun wace alfarma ta rage a arewa. Kafin a ɗauki bindiga, kafin 'yan arewa su ɗau bindiga, sai da aka keta kowace irin alfarma sannan tukun suka ɗau bindiga. Sai da yaro ƙanƙani ya tashi ya zagi dattawa a gaban kowa, ya ci mutuncin masu furfura, sannan tukun bindiga ta bayyana. Sai da jahili ya tashi yana zagin malami sannan bindiga ta bayyana. Sai da mara kwabo ya tashi yana zagin duk wanda Allah ya rufa wa asiri sannan bindiga ta bayyana. Sai da ya zamana cewa da kun saba da mutum sai ka ɗau dutse sannan bindiga ta bayyana. Ku lura da kyau. Haka idan kuna so bindigan nan ta fita daga cikinku, wallahi sai kun daina ta'addancin tunani da ta'addancin baka. Sai kun daina ƙanana su daina zagin manya. Idan wani dattijo a jam'iyyar da ka saɓawa a addinin, misali in kai ɗan kaza ne, bana so in kira suna ka wani ya ce an zagi an ɓaci ƙungiyarsa. In kai ɗan ƙungiya kaza ne, sai wani dattijo ya yi karatun da baka gane ba, to ka koma cikin ƙungiyar ku akwai dattijo irin shi, in dai ba taron 'yan iska ba ne ƙungiyar taku, sai ka je wajen dattijo irin shi ka ce to dattijo na gafa irin karatun da ya yi, kai dattijo ne daidai shi, ka je ka ba shi ansa. Idan yara suka fara rashin kunya a cikin taron ku, to ku ku nuna dattawa ne ku ce su yi shiru, su daina wannan rashin kunyar. In ba haka ba wallahi arewa ba za ta gyaru ba, ina gaya muku gaskiya. Gyara a cikin gida tukun za mu fara. To bayan an faɗi masu laifi, to kuma sai a dawo wajen masu abin nan na ƙwarai. Innal ladhina yakhshawna rabbahum.